Yarinyar irin sabuwar balagar nan ce, wa ita tana ji da kanta, saboda Allah ya yi mata halitta, komai ta haɗa tana da shi. Ba ta fi shekara 17 ba, amma idan ka ga nonuwanta, wayyo Allah, kamar za su fasa ƙirjinta su fito. Duk sanda ta ganni muka haɗu da ita, sai ka ji tana tsokana ta, tana ce min, "Zo ka sha, idan ka isa ka zo ka sha." To da yake a ƙofar gidansu nake ɗebo ruwa, musamman idan zan yi wanka, kusan kullum sai na ganta, sai ta gani, sai mun haɗu da ita. Wata rana na fito da sassafe zan ɗebi ruwa, zan ɗebi ruwan wanka. Daga ni sai gajeren wando irin na 'yan bal ne. To a gaskiya yanayin yadda na fito, ni kaina na san sai a hankali. Dan burata a tsaye take, dan da botiki ma nake ɗan kakkarewa, ina ɗan a kwantar da ita a haka. A haka na fito dai saboda safiya ce, ina ganin kamar babu kowa a waje. Ai kuwa na je na fara ɗiban ruwa kenan, ashe yarinyar nan ta gani kuma ta tsane ni da kallo. Ban sani ba ma ko ta ga yanayin yadda burata take a tsaye. Kawai sai ji na yi ta bayana an zuro hannu an cafke burata. Sai na ji ta ce, "Menene wannan? Zan sha." Ai kuwa a take ni ma na rungumo manyan nonuwanta na matsa su. Na ce, "Idan kin isa ki biyo ni ɗakina, sai mu ga wane ne ya fi iya sha tsakanin ni da ke." Sai ji na ta ce, "To mu je a gwada mana wane ne yake jin tsoro." Na ce, "To shi kenan." A lokacin dama botiki na ya cika. Na ce mata, "Zan yi gaba, sai ki biyo ni a hankali a baya. Idan na je zan buɗe ƙofar ɗakina, kawai sai ki shigo." Na yi sauri na je na ajiye botikin ruwan a toilet. A zuciyata cewa nake yi, "Yarinya, dan baki san a halin masifar sha'awar da na tashi ba ne." Ai kuwa sai gata tana zuwa, na ce ta shiga. Ni kuma na leƙa waje, na tabbatar da cewa babu wanda ya ganta, babu wanda ya ga shigowarta. Ji kake yi garam na rufe ƙofar ɗakina. Juyawar da zan yi, a tsaye na ganta. Na rungume ta, na cire dogon hijabin da ta saka a jikinta. Ashe daga ita sai bireziya, ko riga babu a jikinta. Ai kuwa a take na cire mata bireziyan nan. Wayyo Allah! Kai wasu tula-tulan manya-manyan nonuwa a mulmule kuma a tsaitsaye. Na fara dumbular su ina mammatsa su. Muka hau kan katifata. A take ita ma sai ji na yi ta saka hannu cikin gajeren wandona, ta zaro burata, ta riƙe gam a hannunta. Na fara sha mata nonon, ina murza mata kan nono ɗaya, ina tsotsar mata kan nono ɗayan. Sai ji na yi ta fara wani irin nishi, ta fara wani ɗan ihu a hankali, tana cewa, "Ah, ah, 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 wash." Tana yin irin wannan irin ihun. Burata tana hannunta, ta gama miƙewa, ta tashi ta yi samɓel, kawai lodin take yi. Ai kuwa na hau kanta, dama ta daɗe da wargaje min durinta. Dan na gama tayar mata da sha'awarta, na fara goggoga mata jelata a hankali a ƙofar durinta, a hankali kuma na ɗan zirawa. Sai ji na burata ta shige. Na ce, "Shegiya, ashe kina da ruwa." Ta ji ƙatuwar burata ta fara zillo cikin durinta, ta fara wani irin ihu, ihun da ya mafi na da wanda ta fara yi. Tana cije bakinta. A zuciyata cewa nake yi, "Baki fara jin komai ba, yarinya." Zira mata nake, ina zarowa, ina zirawa, ina zarewa. Sai kuma sai ihu take yi, har rufe mata baki ne don kar a ji mu. Ina zirawa, ina sokawa da ƙarfi, haba can sai na ji zan kawo. Na yi sauri na zare burata daga cikin durinta, na ɗauko wata tsohuwar rigata mai datti na zuba a kanta, na goge, na tashi na mai da gajeren wandona. Ita kuma tana kwance, kawai sai gani ne hawaye yana biyo kumatunta. Na kamo hannunta na ɗago ta, na ce, "To ya kika ji ni? Na iya sha ko ban iya sha ba?" Sai ta yi murmushi. Na ɗauko biraziyarta na saka mata. Na ƙara mammatsa manyan nonuwan nan nata. Na je a hankali na buɗe ƙofa, na leƙa na ga babu kowa a waje, sai na ce ta fita. Ni ma na shige ban ɗaki, dama ruwan wanka na ya daɗe yana jira na.